Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda a wannan karan za mu so mu karanto muku wannan gagarumin littafin mai suna Kasuwar Rayuka. Wanda Abdulaziz Sani ya rubuta, ni kuma naku a koda yaushe zan so mu karanto muku. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Kasuwar Rayuka na ɗaya. Marubucin ya ce a wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe, lokacin da ake kan tsakiyar cinikin bayi, sa'ad da sarakuna ke mulkin kama karya, mulkin zalunci, a zamanin da mutum ba shi da wani ‘yanci nasa na kansa face ya kasance sarki ko mashahurin attajiri ko kuma gawurtaccen boka ko jarumi. In dai mutum bai taka wannan matsayin ba, ana sarrafa shi tamkar dabba ba ɗan adam ba. A wannan lokacin kaf duniya babu ƙasar da tafi birnin Kisra ɗaukaka a harkar cinikin bayi, domin ba su da wata sana'a wacce ta fi ta. Sarkin da ke mulkin birnin Kisra a wannan lokaci ya kasance gawurtaccen sadauki kuma gagarumin mayaƙi mai tarwatsa maza a filin fama. Ana kiransa da suna Sarki Uzaima ibn Sarzab. Sarki Uzaima shi ne da kansa yake kwasar dakarunsa na yaƙi kamar mutum 3,000 su tafi farautar bayi. Kuma in dai zai fita farautar bayi, ba ya kai hari a yankin ƙasarsa ko ƙasashen da ke maƙwabtaka da ƙasarsa. Yakan tafi wata nahiyar ne gaba ɗaya, kuma mafi akasarin tafiye-tafiyen nasa yana yin su ne a kan teku. Duk sa'ad da Sarki Uzaima zai fita farautar bayi, ba ya dawowa gida da ƙasa da bayi guda 10,000. Kuma shi ba ya kamo yara ko tsofaffi, sai matasan samari da 'yan mata masu jini a jika. Duk garin da ya je yakan sauka a bayan garin ne ya aika wa da sarkinsu wasiƙa. A cikin wasiƙar sai ya buƙaci a ba shi bayi 10,000 cikin salama. Idan kuwa aka ƙi, sai ya faɗa wa garin da yaƙi ya kama duk wanda ya ga dama a matsayin bawa, ko da kuwa sarkin garin ne. Da kansa kasuwar cinikin bayi ta birnin Kisra tana ci ne bayan duk ƙarshen mako biyu. A duk wannan rana attajirai da sarakai suna zuwa birnin Kisra daga kowane ɓangare na duniya domin siyan bayi, saboda babu irin kalar bawan da babu. A wannan rana Sarki Uzaima yana samun ƙazaman kuɗaɗe masu ɗimbin yawa da shi kansa yana mamaki. Sai dai Sarki Uzaima ya shekara 20 a kan karagar mulki yana wannan sana'a ya tara arziki wanda har ta kai cewa ya ma rasa abin da zai yi da kuɗin. Sau bakwai yana sawa ana rushe fadarsa ana gina sabuwa. Ya zamana cewa duk duniya babu wata fada da ta kai tasa kyawu da ƙawa. Sarki Uzaima ya tara gonaki, gidaje, dabbobi da rumfuna a kasuwa da babu wanda ya san adadinsu, wanda shi kansa bai san iyakar adadinsu ba. Wani iko na Allah, Sarki Uzaima ya kasance mutum mai matuƙar ƙoshin lafiya, domin tun da ya hau karagar mulki bai taɓa yin cutar da ta sa ya kwanta ba, ko da tsawon yini ɗaya ne, sai dai gajeren rashin lafiya kamar zazzaɓi ko ciwon kai. Sarki Uzaima yana da matar aure guda ɗaya jal, wata kyakkyawar mace ce mai suna Suhaira, wacce tun yana da shekara 21 aka yi musu auren saurayi da budurwa. Tun zamanin mahaifinsa, a yanzu Suhaira ta shekara 14 da auren Sarki Uzaima, amma ko ɓari ba ta taɓa ba. Sarki Uzaima yana da ƙwarƙwarori guda 21, kuyangi da bayi mata kuwa ga su nan birjik Amma ɗayarsu ba ta taɓa samun ciki da shi ba. Duk wannan irin ni'imar da Allah ya baiwa Sarki Uzaima ta mulki, jarumta, dukiya, daula, mata da ingantacciyar lafiya sai ta zama ta banza. Domin duk sa'ad da ya tuna cewa ba shi da magaji, sai ya shiga ɗaki ya kulle kansa ya ta kuka har sai ya gaji da kukan, barci ya sace shi bai sani ba. Har sai ya gaji da kukan barci ya sace shi bai sani ba. Allah shi ne mai iko. Ga shi dai duk wata ɗaukaka ta duniya an baiwa Sarki Uzaima, amma sai aka hana shi haihuwa domin a nuna masa cewa shi ma fa ba kowa ba ne face bawan Allah. Bokaye da likitoci barkatai sun tabbatarwa da Sarki Uzaima cewa lafiyarsa ƙalau kuma zai iya haihuwa, amma babu wanda ya san yaushe zai samu haihuwar, kuma babu wanda ya san macen da za ta sami wannan sa'a ta haihu da shi. A tsawon shekaru 20 da Sarki Uzaima ya kwashe yana kai hare-hare zuwa ƙasashen ƙetare, bai taɓa zuwa garin da ya kasa samo nasara ba, kuma bai taɓa yin gumurzu da wani jarumi ya samu nasarar ko da lakutar jikinsa ba, bare a ce ga shi an yi masa wani babban rauni saboda tsabar ƙarfinsa, jarumtakarsa da sa'arsa. Ranar da Sarki Uzaima ya cika shekara 40 cif a duniya, ya zamana cewa ya sami shekaru 20 a kan karagar mulki. Bisa wannan dalili ya sa aka shirya gagarumar walima ta musamman, kuma ya gayyaci gaba ɗayan sarakunan da ke nahiyarsa domin su zo su taya shi murnar cika shekarunsa na haihuwa 40 da kuma cika shekara 20 a kan karagar mulki. Baya ga wannan walima kuma sai ya shirya gagarumar gasa ta yaƙi a kan cewa duk jarumin da ya samu nasarar yi masa rauni ko ya kai shi ƙasa, to ya faɗi duk abin da yake so, walau dukiya ko wata kadara tasa zai ba shi. Lokacin da wannan labari ya bazu a nahiyarsa, sai sadaukai, jarumai da mayaƙa suka yi ta tururuwa zuwa birnin Kisra domin shiga wannan gasa. Duk da cewa da yawansu sun firgita da al'amarin Sarki Uzaima, sun san cewa babu wanda ya taɓa samun galaba a kansa, amma saboda kwaɗayin ladan da suka ji za a bai wa mutane suka yi ta ƙundumbalar shiga wannan gasa. A yamma da birnin Kisra akwai wata ƙaramar ƙasa da ake kira Nurul Amsar. Sarkin da ke mulkin wannan ƙasa ya kasance adali kuma tsoho ne tukub, har ma ta kai cewa ya kwanta cutar ajali saboda tsufan nasa. Shi dai wannan sarki ana kiransa da suna Sa'ad ibn Hussein. Saboda birnin Nurul Ansar tana maƙwabtaka da birnin Kisra, sai ta samu kariya daga sharrin mahara da 'yan farautar bayi. Don haka akwai cikakken kwanciyar hankali da zaman lafiya a birnin. Kuma Allah ya albarkaci birnin da arzikin noma. Kuma sannan Sarki Sa'ad yana matuƙar biyayya ga Sarki Uzaima. Hakan ya sa duk shekara yake aika masa da kyautar amfanin gona mai yawan gaske da kuyangi. Bisa wannan dalili ne ko kaɗan Sarki Uzaima bai taɓa sa ido a kan ƙasar Nurul Ansar ba. Kai har ma zuba dakarunsa ya yi a kan bodar birnin domin su ba su tsaro daga 'yan kawo harin sumame. Sarki Sa'ad yana da matan aure shida, amma kuma 'yarsa guda ɗaya ce jal a duniya, wata kyakkyawar budurwa ta gaban kwatance mai suna Aryala. A duniya babu abin da Sarki Sa'ad ke so da ƙauna sama da Gimbiya Aryala. Amma tun da aka haifi Aryala aka ɓoye ta saboda tsananin kyawunta. Kai hatta barori da hadiman gidan sarautar babu wanda ya taɓa ganin fuskar Gimbiya Aryala bare ya tsegunta irin kyawunta, saboda kullum ana rufe mata fuskarta ne da wata baƙar hula wacce idanunta, bakinta da hancinta kawai ake iya gani. Kuma mahaifinta ne ya ba da wannan umarni saboda wani sirri da bokansa ya gaya masa. Lokacin da Aryala ta fara tasowa, sai Sarki Sa'ad ya ga ashe Allah ya yi mata baiwa ta sadaukantaka, domin tun tana shekara 6 a duniya take iya ɗaga shi sama ta fyaɗa da ƙasa a lokacin da yake koya mata kokawa. Ko da ganin wannan al'amari na ban mamaki, sai Sarki Sa'ad Ya sake killace Gimbiya Aryala, aka ɗauke ta ita da mahaifiyarta aka kai su can wani gidan sarki da ke can bayan gari. In ban da dakarun da ke gadin gidan babu kowa a ciki face Aryala da mahaifiyarta. A nan ne kuma Sarki Sa'ad ya rinƙa zuwa da kansa yana koya wa Gimbiya Aryala yaƙi. A sannan ne fa ya sake ganin abin al'ajabi da ya shallake tunaninsa. Ba komai ya gani ba face yadda a kwana 3 kacal Aryala ta laƙanci sarrafa takobi fiye da shi. A cikin sati 3 kuwa sai gashi tana baiwa kanta horon yaƙi da ba a taɓa koya mata ba. Sai gashi har tashi sama take kamar tsuntsuwa tana kai wa iska sara da suka. Haka dai Gimbiya Aryala da mahaifiyarta Zalima suka ci gaba da rayuwa a cikin wannan gida na bayan gari su biyu kacal tsawon shekara 12. A tsawon wannan lokaci Aryala ba ta da wani aiki wanda ya fi baiwa kanta horon yaƙi da kuma fita daji farauta a sirrance ba tare da dakarun gidan sun sani ba. Daidai da rana ɗaya Gimbiya Aryala ba ta taɓa cire hular fuskarta ba ta kalli kanta a madubi bare ta ga kamanninta. Ba ta cire wannan hula face idan za ta yi wanka ko za ta yi barci, saboda doka ce sarki ya kafa mata. Gimbiya Aryala ta kasance tana tsananin son Sarki Sa'ad, don haka tana matuƙar biyayya a gare shi, saboda haka ba ta yarda ta saɓa wa umarninsa. Duk sa'ad da Gimbiya Aryala ta tuna cewa ita fa 'yar sarki ce kuma mai jiran gado, amma ga shi an kawo ta wani gida da ke cikin ƙungurmin daji an ajiye ta tare da mahaifiyarta tsawon shekaru 12 ba tare da ta san dalili ba, kuma sannan an kafa mata dokar rufe fuskarta a koyaushe, har ya kai cewa ita kanta ba ta san kamannin kanta ba. An nisanta ta daga jama'a, ba ta ma san yadda ake tafiyar da al'amuran rayuwa ba face abin da mahaifiyarta ta koya mata. Sai ta yi kuka na takaici da baƙin ciki a duk sa'ad da ta zauna tana tunani a kan wannan lamarin. Abu ɗaya ne yake sa zuciyarta ta yi sanyi a duk sa'ad da ta kasance a cikin wannan hali, kuma ba komai ba ne face duk sa'ad da ta tafi farauta daji, ta yi gumurzu da wata babbar dabba mai haɗari ta kashe ta, sai ta tsinci kanta cikin ɗimbin farin ciki, ta yi murna bisa ganin jarumtakar da Allah ya ba ta. A duk lokacin da Gimbiya Aryala ta tambayi mahaifiyarta dalilin da ya sa aka killace su a cikin wannan gida da ke daji, aka hana su rayuwa a cikin gari da gidan sarauta, sai kawai ta ga hawaye ya zubo wa mahaifiyarta Zalima. Sannan ta ce da ita, ki yi haƙuri ya ke ‘yata, lokaci yana nan zuwa da za mu koma cikin gari, kuma a sannan ne za ki gaji mahaifinki, ki hau kan karagar mulkinsa. Duk sa'ad da Gimbiya Aryala ta ji wannan batu daga bakin mahaifiyarta Zalima, sai ta kamu da tsananin mamaki, ta dube ta ta ce, saboda me ba za mu koma yanzu ba, ya ke ummina? Ki tuna fa cewa yanzu mahaifina ya tsufa tukub, kuma ga shi yana yawan yin rashin lafiya. Har ta kai cewa yanzu sau biyu rak yake iya kawo mana ziyara a gidan nan. Shin ba kya tsoron ajali zai iya riskarsa muna nan ba mu sani ba? Shin ba kya tsoron ajali zai iya riskarsa muna nan ba mu sani ba? Ya ke mahaifiyata, ke da kanki kin san irin tsananin son da nake yi wa Abbana. Don haka ko zan mutu, don haka ko zai mutu ina son ya mutu a kan kafaɗuna ina rungume da shi. Ko da Gimbiya Aryala ta zo nan a zancenta, sai hawaye ya zubo mata daga idanunta. Ita ma mahaifiyarta Zalima ta kamu da tsananin tausayinta ta kama zubar da hawaye. Suka rungume juna suna masu ci gaba da kuka. Masu saurare, a nan za mu dakata, da fatan kun ji daɗin wannan littafin. Kada ku manta ku yi mana subscribe, ku yi mana liking domin jin ci gaban wannan littafi. A yi sauraro lafiya.